Ba in miki uzuri da Allah da Annabi. Wani har wani excuse ne? Har zaki zo ki same ni ki ce wani in miki uzuri bayan ke kika ɗauke ta kika kai ta har gidan nasu? Ta san gidansu ne? Yanzu gashi kina ƙoƙarin rusa min farin ciki na. Ya yake so in yi kenan?
Na wuni malam.
Ɗan dakata. To salamu alaikum. Sannu, yaya hanya, ya fama kuwa? To baiwa Allah, me ke tafe da ku?
Malam, wannan ƙawata ce. Akwai wani Alaji da yake neman ta da aure. To matsalan yau daban na gobe daban. Shi yasa nace bari in kawo ta gurinka ko akwai abin da za ka yi mata.
Eh to abin da za a yi, bar mu buga ƙasa. A'a, ya haka kuma? A'a, ya na ga kuma baya, mu da muke son gaba. Ai mu ba baya sai gaba. Gaban ma haka? Ai dole a samu matsala. Dole a samu matsala. Matsaloli ga su nan masu tarin yawa a cikin wannan tafiya. Shi aure in ya haɗu da matsala to ba a yin sa. Kuma ƙasa ta bani labari, ta tabbatar min da cewa alhajin nan ba layin ku ɗaya ba. Irin taurarin nan da ake shiga a ga 'yan mata a gidan tauraruwa Zara, ke ba kya ciki. Kina wajen tauraruwa Zara, wanda ya kamata a ce yau an ganki a tsakiyar cikin gidan tauraruwa Zara. Kina sheƙi, kina ƙyalli, amma gashi a wajen gidan tauraruwa Zara kike. Ta yaya za a yi abin? Ai ba zai yiwu ba.
Kamar ya malam, idan na fuskance ka, wani alhajin kake magana kenan?
Bari in sake bugawa. A? Alhaji gata? Alhaji gata? Ha? Ke ya sunanki?
Sa'adatu.
Yanzu gashi kina ƙoƙarin rusa min farin ciki na. Wannan wani irin zama ne tsakanin ni da ke kenan, Rukayya? Wani irin zama ne?
In Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba. Ki yi haƙuri don Allah. Ki dawo farin cikin ki kamar yadda kike yi da. Farida, kin sani idan abun farin ciki ya same ki tamkar ni ya samu, haka na baƙin ciki ma. Don Allah ki yi haƙuri.
Ke, da Allah bace. Bace daga nan. Kar ki min wani daɗin baki. Ba abin da zaki ce min, ni kin riga kin gama tarwatsa min farin ciki na. Kin ji daɗi ko burin ki ya?
Farida, tsaya.
Ke kan da Allah ki min shiru. Ba daɗin baki da.
A'a, sa'an mata. Sa'an mata. Sa'an mata. To ke kika yi sa'a. Wannan ƙawar taki ita ta yi sa'a. Wannan suna nata da ake ce mata Sa'adatu sa'an mata, to ta yi sa'a a nan gun. Alhaji naki to shine daidai da ita. Kuma shine taurarin su suka zo daidai. Ga nasarori nan gaba ɗaya suna tafiya kafaɗa da kafaɗa.
Wai wani alhajin kake magana?
Alhaji mana na wajenki wanda ake ta samun matsala, ita kuma gashi nan mun buga ƙasa, ƙasa ta ba mu labari, kuma zancen ƙasa haƙƙun ne, nasarori ne tsakaninta da Alhaji. Kuma in Allah ya yarda, gashi ma ƙasa ta ce Allah ya yarda, shi ne zai zama mijinta.
Muktar.
Farida.
Muktar, da akwai wani abu da na aiwatar da ban faɗa maka ba. Wato na samu Salim ne, na ce zai samu Umma ya ba ta haƙuri akan abin da mahaifiyata ta yi mata da ta je gida. To shine ban faɗa maka ba, na ce yanzu bari in gaya maka.
Amma Farida, Hausawa sun ce jirgin sama ma da jarabawa ya tashi. Amma gaskiya Umma zai wahala ta amince. Amma idan har ta yadda ta amince, wallahi Farida, sai na fi ki shiga cikin farin ciki. Idan har ba ta amince ba Farida, sai na fi ki shiga cikin baƙin ciki.
Allah ya sa ta amince ɗin, Muktar.
Insha Allah za ta amince Farida, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Muktar, mintuna awanni in suna wucewa irga su nake yi. Saboda ka san alƙawarin da mahaifina yau saura kwana 2 fa, saura kwana 2 alƙawarin da ya ɗauka na aura min wani daban ya cika ba kai ba. Ba ni da kwanciyar hankali, Muktar.
In Allah yadda za ta amince Farida.
Allah ya sa haka.
Farida, wani lokaci idan na je gida na zauna ina nazari, sai na tuna maganganun da nake gaya miki, wanda ni kaina wallahi Farida ba a san raina nake gaya miki su ba, amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri da irin maganganun da nake gaya miki.
Ba komai Muktar, wallahi ban taɓa riƙe su a raina ba. Kar ka damu, ni dai kawai fata na Umma ta amince, dan amincewanta ne kawai damuwar. In ta amince kawai komai ya riga ya wuce. Auren mu kaman an yi shi ne. Alfarmar fiyayyen halitta. Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah za ta amince. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Farida, kullum in dai zan yi sallah na sa goshi na a ƙasa Farida, sai na roki Allah, Allah ya cika mana burinmu. Ki zamto matata, na zamto mijinki. Farida, mu ci gaba da addu'a, kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Insha Allah. An halicci Farida ne dan Muktar. Insha Allah Farida ta Muktar ce.
Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kin zamto matata na zamto mijinki. Insha Allah mu ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda burin mu zai cika, sai mun zamto mata da miji tsakanin ni da ke.
Ga manya-manyan kuɗaɗe, ga manya-manyan gidaje a Abuja, ga tarin dukiya. Kawai da an tabbatar da wannan aure mutane sun shaida, ɗaukar dukiya za ta yi ta zama mai kuɗin gaske. Ke dangin ku gabaki ɗaya sai kin taimake ki, sai kin taimake su.
Okay.
Eh! Za a kawo abin sadaka ne? Za ta kawo abin sadaka. Ya za ki tafi kuma? Zo mana. Baiwa Allah. Baiwa Allah. Yaya haka kuma? Ni abin da ƙasa ta gaya mu, shi zan gaya muku. In za ku yi tashi hankalin kuma ku yi a can. Ni ƙasa shi ta ba da labari. Kuma gashi na faɗa abin da ƙasa ta gaya mana mu shine haƙƙo da na buga yanzu saura kwana 650 mutu kuma ba na ƙaryata maganar ƙasa. A mu ji abin da ƙasa ta ce mana shine za. Bari mu buga alamu don sai saura kwana.
Muktar,
Salim,
ka san me ke faruwa?
sai ka faɗa.
Wato Farida ce ta same ni ta ce min dan Allah dan Annabi in je in roƙar mata alfarmar mahaifiyarka akan abin da mahaifiyarta ta yi mata.
Kai kuma me ka ce mata?
To, ni ma dai shawara ka nake nema yanzu.
Gaskiya Salim, abin da nake so na gaya ma, kada ka kuskura ka ce za ka je wajen Umma. Saboda gaskiya duk abin da ta gaya ma kai ka ja, amma abin da nake so da kai, in za ka je ka je kai kaɗai, kar ka je da ni. Domin idan muka je za ta ɗauka haɗa baki muka yi da ni da kai. Saboda haka ka je kai kaɗai.
Muktar, idan na fuskance ka yanzu dai kana gaya min in je ko kan na je ne?
A za ka iya zuwa, domin ka san a gaban ka Umma ta yi min katanga da ni da ita, ta ce ko bayan baranta ba ni ba Farida. To yanzu idan na ci gaba da kula ta a wani matsayi nake? Ka ga ban bi umarnin mahaifiyata ba kenan. Ni kuma ina son na bi umarnin mahaifiyata, shi yasa kaga kwana biyu gaba ɗaya bana kula Farida, ba wai dan bana son ta ba, amma za ka iya zuwa.
Gaskiya ne, na fuskance ka sosai. Babu damuwa. Allah ya sa mu dace.
A'a, wannan in kaga za ka je kanka, in ba za ka je ba shi kenan. Ni dai na gaya ma gaskiya.
Ba damuwa, zan duba na gani.
Na rasa gane me yasa ba sa fahimtar irin raɗaɗin da zuciyata take yi min a koda yaushe. Ban san meye muƙamin soyayyata da ni da kai ba. Sun ƙi yarda da aurenmu. Sun ƙi yarda su bari mu zama ma'aurata a cikin duniyar da muke mafarki ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, dan Allah ki daina kuka mana.
Wai ba sa iya fahimtar irin raɗaɗin da nake ji a koda yaushe ne? Sabida fa ina tsananin ƙaunar ka kuma ina son ka, da kai kaɗai nake so a rayu.
Wallahi na rasa me yasa iyayenmu ba sa son na aure ki.
Ni ma irin wannan tunanin nake yi. Me yasa?
Daina kuka mana. Hakan zai iya karanta.
Kai kaɗai ne wanda nake so a rayuwata. Da kai na fara soyayya. Da kai nake so na samu ribar wannan rayuwar tawa. Amma iyayenmu sun yi fatali da wannan maradi namu. Suna so su kashe mana burin. Wallahi, na rantse da Allah, idan har ba su karɓe ka a matsayin wanda nake so ba, wallahi sai na kashe kaina. Sabida ba zan iya jurar rayuwa babu kai ba.
Baiwar Allah, Idan har na fahimce ki, ina tunanin matsalar kamar ta soyayya ce.
Kina nufin ke ma irin wannan matsalar ce da ke?
Ƙwarai kuwa. Saboda ni ma da akwai wanda nake so, nake da muradin in zauna da shi a matsayin mijina. Sai dai matsala ɗaya, iyayena sun ƙi aminta da shi, haka iyayen shi sun ƙi aminta da ni. Kuma na ji kamar kina ikirarin kashe.
Ba ni da mafitar da ta wuce wannan baiwar Allah a cikin rayuwata. Saboda iyayena sun kasa jurar fahimtar irin halin da nake ciki. Ba sa fahimtar irin ƙunar da nake ji a zuciyata.
Kar ki kuskura, ko da wasa, kar ki tunanin ki kashe kanki. To ai ba riba kenan. Buƙatar ki bata biya a duniya ba, sannan a lahira ki shiga wuta. Ni kaina na yi tunanin haka, na in kashe kaina a nan ɗin. To sai na tunanin mecece makomata. Amma duk da haka dai ina kan bakana.
To amma me yasa baki aiwatar da wannan muradin naki ba?
Saboda ina tunanin makomata. Buƙatata bata biya a nan ba, a can kuma in kasance a cikin wutar jahannama.
Ni ma irin wannan tunanin naki na sha yin shi a cikin rayuwata. Na sha ganin cewa ba zan iya kashe kaina saboda soyayya ba. Amma kuma na zo wani limit wanda nake ganin shi ne kaɗai mafita a cikin rayuwata. Ina ganin cewa haka ne kaɗai zai iya bani salama a cikin zuciyata.
Dan ni da na yi tunanin kaf duniya ba wani mahaluki da yake cikin irin matsalar da ni nake ciki.
Wannan maganar taki abar dubawa ce. Kuma insha Allahu zan yi amfani da wannan shawarar da kika bani.
Amma ko da wasa kar ki tunanin cewa ki kashe kanki.
Insha Allahu, Ubangiji Allah ya ba mu mafita akan wannan al'amari da muka yi tarayya a cikin shi ni da ke.
Wa ki yawaita addu'a, azkar, ki yawaita wa Annabi salati, insha Allah za mu samu mafita akan.
Insha Allahu, na gode ƴar uwa. Na ji daɗin haɗuwa da ke.
Nan ne gidanku?
Nan ne gidanmu.
Na sarki, me sunanki?
Sunana Fatima. Ke ya sunanki?
Farida.
Na ji daɗin haɗuwa da ke, Malama Farida.
Yawwa Fatima, mu yawaita addu'a kan.
Insha Allah.
Insha Allah Allah ba zai bar mu haka ba.
Na gode.
A gaida gidan.
Banda kin raina min hankali, ya ma za a yi ki je ki haɗa baki da malami? Wato kin je kin haɗa baki da wancan malamin ko? Saboda na zo na gaya miki abin da ya faru da ni a matsayin ki na ƙawata ki bani shawara. Shine daga gaya miki zance kika lallaba kika je, wato kika gaya mishi abin da idan mun zo zai faɗa ko? Shine wai har zai ce wai aure na da shi ba alkhairi ba ne, wai auren ki da shi shine alkhairi. To bari ki ji in gaya miki, wallahi ko babu alkhairi a haka zan aure shi. Wani aure na da shi ba alkhairi ba ne.
Damuwanki ne fa na ga ya kamata in taimake ki. Shi yasa na ce miki mu je in kai ki gurin shi. To yanzu me laifina dan na taimake ki?
Ba wani taimako, ba wani taimako. A haka na ayi, a haka na ga taimakon. Kin je kin haɗa baki da mutum, wato ke to tunda ni babu alkhairi bari ke ki aure shi ko? To wallahi yafi ƙarfin ki, ko babu alkhairi a haka zan aure shi. Wani wai taimako, ai na ga taimako kuwa.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Amma Allah subhanahu wataala ya ga zuciya na, in dai na yi haka dan na taimake ki ne ko dan na bata miki.
Ni ko na gani, ai na kuka ba halinki ba ne ba, tunda kin je kin zauna kin tsara shi kin gaya mishi in mun zo ga abin da zai faɗa mun ko? To ya faɗa mini auren ki da shi ne alkhairi kuma ya fi ƙarfin ki. Baki isa ki aure shi ba wallahi, ko ba alkhairi ni ce matarsa. Kuma yanda yake so na ni ma haka nake son shi, wallahi baki isa ki aure shi ba.
Amma kin san
Ko babu alkhairin a haka zan aure shi.
na yi miki haka ne da kyakkyawan niyya dan na taimake ki, ba wai dan na bata miki ba. Amma tun da kin ce haka shikenan, da sannu zaki gane gaskiya, da sannu zaki gane ni nawa taimako ne ba laifi ba.
Ga riban ki kuwa, ga riban ki ki aure shi tunda kin ji an ce yana da ƴan kuɗaɗe a hannunsa. Wallahi na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin barikin ki da ke da malamin gaba ɗaya, wallahi ba ku ishe ni kallo ba, kar nake kallon ku. Kawai daga yanzu ki hanya ki in yi tawa. Wallahi babu ni babu ke, ki bi hanya ki in yi tawa.
Haka kika ce?
Haka na ce, haka na ce. Wani taimako, eh na ga kin taimaka mini.
To Allah ya san zuciya na, Allah ya sa ki gane.
Ki bi hanya ki kawai in bi tawa malam. A haka zan auri abina.
Taimaka miki ba.
Fati, kin ga Muktar ɗin da nake baki labari. Shine muradina, shine burina, shine rayuwata.
Shi ne wanda nake ce miki ina burin ya zama uban 'ya'yana.
Allah sarki, sannu Malam Muktar.
Sannu Fati.
Ya muka ji da haƙurin kuma abin da muke fuskanta na ƙalubale.
Ai Fati, wallahi alhamdulillah, sai dai addu'a kawai.
Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Allahumma amin.
Wallahi da na gan ku sai na ga kun tuna min da kaina, sai kuka bani tausayi.
Ki haƙuri Fati, ki daina kuka. Duk abin da kika ga ya samu bawa a rayuwa muƙaddari ne. Sannan Allah shi ya san me ya tsara mana a rayuwarmu.
Fati, me na kuka Fati? Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda burin ki zai cika.
Wallahi Allah Farida, na kasa gane yaushe wannan matsalar za ta zo ƙarshe. Abin nan yana matuƙar ɗaure min kai, yaushe za a fahimci irin halin da muke ciki.
Mi ta addu'a, mi ta addu'a, muna azkar, muna salati ga Annabi. Insha Allah mafita za ta zo mana.
Farida. Farida ya tana kuka kina kuka. Me haka? Ki share hawayenki. In Allah ya yarda burikanmu gaba ɗaya zai cika.
Malam Muktar, wannan mafarki muke yi. A tunanina ba za su taɓa barin mu wannan mafarkin namu ya tabbata ba.
Ba mafarki muke yi ba Fatima, addu'a muke yi. Sannan nema muke daga gurin Allah ba ga wani shi ba. Muna yawaita salati ga Annabi, insha Allah ba za mu taɓe ba, sai ya ba mu mafita. Alfarma soyayya da yake fiyayyen halitta.
Fati, ba dare ba rana, kullum addu'a muke. Kullum addu'a muke da ni da Farida. Allah ya cika mana burinmu. Kuma su iyayenmu ne, suna da haƙƙi a kanmu. Amma mu mun kai wa Allah buƙatunmu, kuma da izinin Allah, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai mun yi aure da ni da ke Farida. Ke ma Fati sai kin auri wanda yake so. Mu ci gaba da haƙuri.
Ni ma ina wannan tunanin Malam Muktar, insha Allah Allah zai kawo mana tallafi da tallafawarsa.
Amin amin.
Allah ya nuna min ƙarshen wannan al'amarin. Allah Ubangiji ya sa Allah ya sa su fahimci musu fahimci irin.
Kar ki raba ni da mai sona.
Muktar, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi lokacin da kake kira na ne, ka gane wayan ma ban san kana kira na ba ne, saboda hankali na baya jikina kwata kwata.
To kuma me ya faru?
Ka san ni babban yanzu damuwan da nake ciki tun da fa wannan baƙon ta zo gidanmu fa muke cikin halin haula'i wallahi. Sanin kanka ne, ka san cewa dai yanzu kaka ita ce uwata kuma ita ce ubana. Iyayena duka sun rasu. Ita take kula da ni, take bani nishaɗi da jin daɗi. To amma Muktar, zuwa wannan baƙuwar tana nema ta sa kaka ta shiga cikin damuwa da kuma zargi a tsakanina da ita. Anya bata taka ta kawai zan yi ta bar gidan nan ban kore ta.
A'a Salim.
Shi ne mafita kawai ni ana tunanin, saboda ka gane idan ta bar gidan nan to na tabbatar da cewa farin cikin da ya ƙauna daga cikin gidan to zai dawo. In ci gaba da ganin kaka cikin walwala da jin daɗi.
Abin da nake so na gaya ma, kakkai haka. A'a, kar kai haka.
Ni shine kawai abin da nake tunanin kamar shine mafita.
Abin bai kai ga haka ba. Ai kar ka ce to dan gwaggo tana zargin ku wani abu ne misali, kakkai tunanin cewa wai za ku rabu ta tsiya-tsiya, kar ku yi haka. Duk abin da za ka yi a rabu cikin mutunci yayi.
Amma dai wallahi ni hakan kawai shine nake ganin kamar mafita mafi a'ala a gare ni fa, kuma gaskiya hakan zan aikata.
Kakkai haka. Dan Allah dan Annabi a rabu cikin mutunci. Ka a haka.
Shikenan, nagode. Nagode Samiya.
Yaya Muktar.
Ina jin ki.
Ka san abin da yasa na kira ka?
Sai kin faɗa.
Abin da yasa na ce ina son ganin ka, saboda bana so ka ɗauki maganar baba da wata manufa. Saboda ni ka san ko da bani da wanda nake so, ba zan ce ina son ka ba. Domin na san Farida kake so, Farida kake ƙauna, ita ce farin cikin ka.
Haka ne Zainab, tun lokacin da Umma ta faɗi wannan magana, wallahi ni ban sa ta a raina ba, domin na san da yau da jiya da shekaran jiya da gobe da gaban gaba ma babu wadda nake ƙauna matuƙa ta zamto uwar ‘ya'yana in ba Farida ba. Farida nake so kuma ita nake so na aura da izinin Allah. Amma na ji daɗin wannan maganar da kika gaya min.
Na sani yaya Muktar.
Ke ma kuma Allah ya baki wanda yake so. Yanzu ai kin faranta min rai tun da yake danganta ni da Farida.
Allah sarki yaya Muktar, na sani wallahi, shi yasa ni ma na ce bari in kira kan faɗa maka saboda bana son ka sa abin a ranka. Saboda in ba Farida ba na san yaya Muktar.
A'a, yanzu ni dai zan miki tukwici ma da wannan magana da kika gaya min. Me kike so na kawo miki?
Yaya Muktar.
Kabir komi.
Salim, na ji ka shiru ne shi yasa na ce bari in zo da kaina. Na ce ya kuka da mahaifiyar Muktar ɗin? Ta haƙura?
Kai. Farida, wallahi abin babu daɗin ji. Wato yanda na je na samu mahaifiyar Muktar, na fara ƙoƙarin ganin na shawo kanta. Idan da kin ga irin faɗan da take yi, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Daga ƙarshe ma bari in tabbatar miki da cewa ƙara hawa fa ta fa, ran tafiya ɓaci sosai fiye da na bakin tunani. Ya ma fi na da.
Salim, ba wai na raina wa ƙoƙarinka ba ne, amma a tunanina irin kalaman da za ka yi amfani da su na tausasa zuciya da na ban haƙuri da za ka yi amfani da su wajen tausan zuciyarta da ba ta haƙuri. Kawai ni na yi tunanin in na zo nan kawai ni na ɗauka matsala ta ta ƙare ne.
Farida kenan. Idan da kin san irin rawar ganin na taka a cikin gidan nan, sai kin yi mamaki. Ki da ƙarshe ni ma fa baki san yadda ta min ba. Wallahi tallahi da ƙyar na fito da gidan nan. Faɗa ta kama yi kaca kaca ta min ni kaina. Na iya bakin ƙoƙari na. Amma abin ya ta'azzara. Farida kenan. Ba za ki gane ba ne. Amma ni to abin da gaskiya sai dai kawai in ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai ranta ya ɓaci da yawa gaskiya.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. An tashi lafiya. Alhamdulillah. To amma saƙon da kika gaya min ne yana tayar min da hankali fiye da inda kike tunani.
Ishaq kenan. Kamar yadda na gaya maka, akwai abin da yake faruwa. Amma ka ƙara haƙuri. Zan gaya maka nan ba da daɗewa ba.
To wai me yake faruwa ne?
Ishaq kenan. Ai ka ƙara haƙuri dai. Zan sanar da kai nan ba da daɗewa ba akwai abubuwan da suke faruwa ne. Amma ka ƙara haƙuri, ka ji?
To ai ya kamata ko me yake faruwa ya kamata a ce kin sanar da ni ko?
Insha Allahu. Zan sanar da kai nan ba da daɗewa ba. Kuma na san za ka cire kokwanton daga cikin zuciyarka.
Saboda wallahi idan kina cewa rabu da yarinyar nan hankali na na mugun tashi fiye da inda kike tunani. To kin ga kika sanar da ni sai na san wani mataki zan ɗauka. Na ne ƙoƙarin da gana cire ta a zuciyata.
Ka ƙara haƙuri kamar yadda na gaya maka.
To shikenan babu damuwa insha Allah. Ina saurari da Allah ayi ƙoƙari a sanar da ni sai na san me yake faruwa.
Okay.
Farida, na ga abin da ya faru kwanaki ranki ya matuƙar ɓaci sosai. To don Allah, don girman Allah, don darajar Annabi ki yi haƙuri.
Ba damu. Komai ya wuce ai, tunda kika je ga babban bango. Tunda kika haɗa ni da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam komai ya wuce.
To Farida, yanzu ya ake ciki?
Ruƙayya,
Na'am.
da hanyar da na bi sai ta kulle. In na bi nan sai nan ya kulle, in na bi nan sai nan ya kulle.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rasa mafita akan komai. Amma a yau ni zan sama wa kaina mafita da kaina a yau a kuma yanzu yanzun nan.
Farida, mafita kamar ya?
Kamar yadda na gaya miki, ni zan nema wa kaina mafita da kaina. Ni na san hanyar da zan iya sama wa kaina mafita.
Muktar. Salim. Ni fa gaskiya Farida ta ƙara zuwa ta same ni fa. Kuma ni gaskiya na gaji da mata kwana-kwana da ɓoye-ɓoye. Ai kullum a ce ai ta abu ɗaya, kullum ai ta abu ɗaya. Haba. Gaskiya ya kamata a nemi mafita dan ni na gaji da wannan abun wallahi.
Salim, ina wata mafita domin mahaifiyata ta riga ta ce min babu ni ba Farida.
Haka ne.
Gaskiya.
Amma dai gaskiya ya kamata a nemi mafitar saboda a san abin da ya kamata. Haba. Ai ta yin abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinye.
To ni gaskiya ba zan guje wa mahaifiyata.
Muktar.
Rukayya, lafiya?
Farida, Farida Mukutar tana cikin za ta sha guba ta mutu Mukutar.
Farida?
Farida.
Farida, kar ki sha Farida, kar ki sha. Farida, kar ki sha.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba.
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tuni ni zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, yadda ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin. Labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro ma.
To shikenan ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi ka samun shi a
Farar Leda.
Ya tafi tajari karbal bahari faɗa balbara za wasu alal jaza.
Anya ko lokacin da za ku tare gidan nan na ce a yi saukar Kur'anan nan, anya ko ka sa an yi kuwa?
An yi mana hajiya, me kika gani?
Kawai in gaya ma sai na ji wani karam kawo a ban ɗaki.
Saura kiris.
Wai an nemi amarya an rasa, ba a san inda ta.
What? An nemi amarya amarya.
Ba a ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai malam, da Allah ba na hanya in shiga cikin gidana, ka ji ko?
Na ce ka bani mukullin nan buɗe ya wannan.
Kayanta ne a cikin nan wajen.
To ashe ko zan balle ta.
To menene abin tashin hankali a ciki?
Ba wani abu ba ne.
Me ya hana ki kama ta ki mata duka ki gurje bakin nan?
Ni me zai kai ni in damba da ita cikin mutane?
Saura kiris. Masu iya magana na cewa tararin tukunya ba shi ke dafa girki ba, sai dai zara itace shi ke sulala abinci. Turnuku da turniki, cakwakiya da kuma murɗa-murɗa ya sa ba a iya fahimtar irin wannan soyayyar, sai dai kash a inda gizo ke sakar ta ina ne inda jimurɗar ta fara kuma ta ina ne inda za ta kare. Saura kiris.
Da arzikinmu da wadatarmu, amma mun shiga cikin tashin hankali.
Ai da man tunda nan ka da kuzarin ka to jiki alhamdulillah. Ubangiji Allah ƙara ma lafiya. Ai
A'a, ba ka kallon fanka kana ta ɗaga hannu haka sai ka je ka yi.
To bara
Je gaba na ce, gaba na ce.
To, sa ba ka nutsuwa ne kake abu.
To, ah, ranka ɗin ya na kana juya wuyanka.
Wuyana ne ke ciwo.
Yunwa kake ji, bara dafa kayan.
Saura kiris.
Ni fa na zo, na ƙara zuwa, na ƙara zuwa, duk ban same shi ba.
Amma ke a nan gidan kike kawai nake?
Eh.
Amma dai da alama kanwan Nasir ce.
Eh mana.
To kuma he kika dawo nan da zama gaba ɗaya?
Ha, ina ruwanka?
Mashirin wannan shirin Awwal Uba Kwakwatawa, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Saura kiris.
Ka gaya mai duk inda ya samun 'yata DJ Ya fito da ita.
Ta yaya aka gano shi ne ɗauke ta?
Alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba.
Ka tabbata wannan magana da ka faɗa min haka take?
Wannan maganan tabbas haka yake.
Shamaki, ka tabbata tana gidanka?
Yarinya fan Allah ba ta farin jini fa, sai dai kai haƙuri.
Ai ba ki ake ba, abin hannunki ake yi wa.
Saura Kiris. Sai ku yi subscribing ku danna karrawa a tashar mu ta YouTube mai suna Kadami Hausa TV. Wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Saura Kiris.